الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka, lokaci da muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na shehin malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Yau mun wani 11, wato Talata, 11 ga watan Ramadan, hijira mai albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda hakan ya yi daidai da 11 ga watan Maris, miladiya yi wa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2000 da shekara 25. Idan ba a manta ba, jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 51, faɗin Allah ta'ala: inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hadha siratun mustaqim. Yau za mu tashi a farkon aya ta 52, falamma hassa Isa.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Allah ya ce falamma ahassa Isa, ai falamma alima Isa minhumul kufra, yayin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya san cewa ko ya gano cewa waɗannan mutane da ya yi magana da su lokacin da yake cikin tsumman goyo, to yanzu Annabi Isa ya san cewa ko ya gano cewa ba za su yi imani ba, wato kafirai ne, minal Yahudi, daga cikin Yahudawa. Shine mala ya ce ai alima, yayin da Annabi Isa ya san cewa minal Yahudi, daga cikin Yahudin nan, ai alkufur, sun kafirce, ai adamul imani bihi, ba sa yi imani da shi ba, wa aradu qatlahu, kuma ma har sai kai sun ɗauki nufi na cewa za su kashe shi, li'annahum, domin su, kanu arifina min at-taurati, sun riga sun karanta kuma sun sani a cikin at-taura, bi annahu al-masihul mubashshar, cewa shine Almasihu wannan da aka yi bushara bihi, da shi, fi taurati, a cikin at-taura, wa annahu yansakhu dinahum, kuma shi zai shafe hukunce-hukunce da shari'a wadda suke bisa gare ta ta at-taura, zai shahita, domin shi ya zo da wani nashi littafi daban wanda Allah ta'ala ya saukan masa. To don haka tunda sun gani a cikin attaura cewa shi ne annabin da aka yi bushara da shi, wanda a cikin attaura ya yi daidai da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani cikin Suratu Safi, a lokacin da Allah ta'ala yake cewa wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ko ilaikum, ni manzo Allah ne zuwa gare ku. To dama an yi musu bushara akan zuwan shi Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To lokacin da Annabi Isa ya gano cewa waɗannan Yahudawan nan ba za su yi imani ba, kai har ma sun ɗauki nufi na kashe shi, ƙala sai ya ce man ansari, wane ne zai taimake ni, ilallahi, wajen in taimaki addinin Allah? Yake tambayar waɗanda suka yi imani da shi yanzu. Qala al-hawariyuna, sai hawariyawa waɗanda su ne sahabban Annabi Isa kuma su ne almajiran Annabi Isa, su ne waɗanda suka yi imani da Annabi Isa, suka yi imani da abin da ya zo da shi, su ake ce ma hawariyawa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inganta cikin hadisi, manzo Allah ya ce kowane annabi yana da sahabbai. Shi Annabi Isa sahabbansa su ne hawariyawa. Sai manzo Allah ya gwada shi ya ce su kuma waɗannan ne su ne sahabbaina. Don haka kenan hawariyawa su ne sahabban Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma su ne almajiran shi Annabi Isa, kamar yadda sahabban manzon Allah su ne almajiran manzon Allah. Duk wani karatu na addini su suka ɗauko mana shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Na'am. Yake cewa qal hawariyuna, sai hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne za mu taimaki Allah, ai bi ma'ana a'wanu dinahu, mu za mu taimaki addinin Allah. Wa hum asfiya'u Isa awwalu man amana bihi, su ne waɗansu zaɓaɓɓi, farkon wanda suka fara yin imani da Annabi Isa. Wa kanu 12 rajulan, sun kasance mutum 12 ne kacal, mutum 12 ne kacal. In kai lissafi ko mu da ke cikin masallacin nan mun fi 12. Ha? Haka ne ko? To amma su waɗannan hawariyawan fa mutum 12 ne kawai, su ne suka yi imani da Annabi Isa, kuma su ne suka ce za su taimaki addinin Allah. Ashe ba yawa yawa a ce mutane da yawa ba shi ke taimakon addini ba, ba shi wanda ke taimakon addini. Za ku yi yawa, ga ku da yawa, amma yawan naku sai zaman to kamar yadda manzo Allah yake cewa ga ku nan da yawa, amma yawan naku ya zama ka gutha isail, kamar kun honte ku ne, bai da amfani. Tun da yawa in mutane suka yi yawa amma kuma bai da amfani, bai amfani yawan nasu. Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Ai da yawa ake samu yan tawaga ta mutane yan kaɗan waɗanda sun tsarkake niyyarsu.
Sun tsarkake niyyarsu, zuciyarsu wankakkiya ce, imanan, imani ingantacce a cikin zukatansu, sai a same su galabu fi'atan kathira, su rinjayi mutane wanda suka zamanto tawaga ce mai yawa. Ai wa ma kana minna bi wa'idin, ai bai da nisa gare mu. In aka ce za a yi lisahin mu mutanen Nijar, a ce za a yi lisahin ƙarhin sojojin Nijar da na Faransa, wai ƙarhi? Ai sai a ce na Faransa yin ƙarhi ko? Amma ai mun kore su, ko mun kore su ba? Ba mun kore su ba. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Hada bi iznillah, wannan izinin Allah ne, taimakon Allah ne, taimakon Allah ne. In kan mai da al'amarinka ga Allah, ka ce Allah, to shi kenan. Ba dai Allah ka ce ba, to magana ta ƙare kawai, koma gehe. Tun da ka ce Allah nan, to shi ko Allah nan cewa ya sai ya taimake ka. Shi kuma hado, shi ko Allah nan shine al'azizu. Haka ne? Al'azizu shi an mabuwayi, kuma zul quwwatil matin, wanda ke da ƙarfin da babu wanda isa rinjaye ƙarfin shi. Kai ta iskancin ka, kai ta shekantakarka, mutum ya ta abin da garama ya duk yadda yake so. Wani malaminmu da ke nan garin nan da ake cewa Malam Halla, Malam Hadir Idrisa ko Malam Halla, ya ce kare kashe shi ga gani, bai ganin kulkin bugu ne. Kun gane Hausa ai ko? Shi kashe, shi kare kashe na shi gani, ya ga an yadda kashi, bai san tarko ne aka yi ba, bai san akwai kulki na ana jira ne ba mai zuwa ɗirka zai. To haka ne, in ka ce Allah, to magana ta ƙare. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ne ya isan masa. Duk wanda ya dogara da Allah, to wallahi Allah ne ya isan masa. Da haka ya ku jama'a, mu dogara ga Allah, kuma dogaran nan ya zamanto dogaro ne kuma ingantaccen dogaro. Domin kusa akwai tawakkali, kawai na malamai suka ce akwai at-tawakkul, akwai at-tawakkul. Akwai at-tawakkul shine dogaro. Wat-tawakkul yakunu bil akhdh bil asbabi. Shi dogaro yana kasancewa da riko da dalilai. Ka zo da motanka ko ka zo da abin hawanka, da ka zo inda ake taro ko ake wani abu, sai ka sako da shi, sai ka kulle, ka ɗauko antivol kuma ka ƙara. Bayan ka kulle kanshi kuma ka ɗauko antivol sai ka ƙara kan liƙe, to sai ka dogara ga Allah, ka ce Allah ga kaya na nan. Shi Allah ya san ka dogara gare. Amma sai ka baro motan ka can bisa guduran, ko kuma ka zo gida sai ka shiga cikin gida sai ka bar motan ka waje, kuma ka bar shi da kile, ka ce Allah ga abuna nan na dogara gare ka. A wannan shi ake ce ma tawakkul. Eh, wannan ba tawakkali ba ne, tawakkali ne. Mun gane wannan? Haka nan bai da nisa a tarihi da muka karanta, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta a tun darasinmu na baya, lokacin da suka yaƙin Badar, mutum nawa ne? Mutum 313 suka yaƙi mutum 950. Sun yi triplansu ma, kafirai sun yi triplansu, yawansu ya yawan musulmi yawa har kashi uku. Makaman da kafirai suke da shi kun musulmi ba su da shi. Abin hawa da kafirai suke da musulmi ba su da shi. Amma saboda imaninsu da yarda da abin nan da suka je nema, Allah ta'ala ya ba su nasara, tare da cewa wannan yaƙin kuma shine yaƙin farko na musulunci. To ka gani nan shine aka ce muna wakanu 12 rajulan, mutum 12 ne kacal, min al-hur, wanda sunansu da ake cewa al-hawariyun, ma'ana min al-huri ne, daga al-hur. Shi ko ma'ana al-hur shine al-bayad, hori, domin su mutane ne waɗanda suke sa horhorin tuwayi. Ai kana ganin su yanzu waɗanda suke cewa su kiristoci ne, akwai sar, akwai wane ne, akwai perko, za a gansu da horhorin tuwayi suke sawa. Haka gansu ma ba su takalma, haka nan suke taya babu takalmi.
Wanda suke cewa sun bi addinin Annabi Isa su ne masu ire-iren waɗannan kayan. Za ka su da horin tuwayi, mata ba su aure, maza ba su aure. Suka ce ai Annabi Isa bai aure ba, don haka su ma ba za su aure ba. Haka nan suke zama kuma haka suke rayuwa. Wakila, ko kuma aka ce kanu kisarin, sun kasance waɗansu gajejerun mutane ne, ko kuma kisarin sun kasance mutane ne masu rini. Yahuruna thiyaba, suna abin nan, suna mai da tuhayi horhoru, ai yubaddunaha, suna mai da tuhayi su zan horhoru, don haka ake ce musu alhawariyun. Hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne za mu taimaki addinin Allah. Amanna billahi, mun yi imani da Allah. Washhad ya Isa, ya kai Annabi Isa, ka shaida bi anna muslimun, mu fa masu miƙa wuya ne zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta min al-injil, bima anzalta min al-injil. Allah, mun yi imani da abin da ka saukar a cikin Injila. Wattaba'na ar-rasula, kuma mun bi wannan manzon naka shine Annabi Isa alayhi salam. Faktubna, ya Ubangiji, ka sanya mu ma'a shahidina, a cikin masu ba da shaida laka gare ka bil wahdaniya, da cewa kai guda kake. Annabi Isa ba ɗanka ba ne, kuma Annabi Isa ba Allah ba ne. Allah ka tabbatar da wannan, Allah ka rubuta wannan akan cewa mu masu shaidawa ne na kasancewarka kai kadai kake Allah. Mun yadda da kai ne Allah, sa'annan wali rasulika, mun yadda da manzonka shine Annabi Isa, bisiriki, kuma yadda ta gaskiya. Qala ta'ala, sai Allah ya ce
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
haka Allah ya ce wa makaru, su waɗannan munafukan Yahudawan sai suka ƙulla makirci, ai kufaru bani Isra'il, ma'ana kafiran banu Isra'ila suka ƙulla makirci bi Isa wa Isa, id domin makircin da suka ƙulla, wakkalu bihi man yaktulahu, sun wakilta wani mutum daga cikinsu, akwai wanda suka wakilta wanda zai zo ya kashe Annabi Isa. An gane ko? Sun wakiltar da wani mutum daga cikinsu wanda shi zai zo ya kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ai kaga wannan mine ne? Makirci ne. To su ko dama sun kasance daga cikin aƙida ta Yahudawa. Aƙidar Yahudu tana da kamanceceniya ne dama da aƙidar 'yan Shi'a. Tuna dama su 'yan Shi'a aƙidar su daga cikin Yahudanci suka cira tota. An fahimci? Aƙidar su guda ce. Menene aƙidar su? Duk wanda zai kaɗaita Allah, kaɗaitawa ta gaskiya, ya bi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to abinda an nasu shine kawai a kausai, a kashe shi kawai. Da haka in ka dibi wani littafi da ake ce ma Haqiqatul Yahud, sai ka dibi abin da me ake cewa dokoki da ka'idodi da suka sa na haƙiƙanin abin da ake ce ma Yahudanci, yayi kamanceceniya da littafin da ya zo shi kuma na Ashi'a al-Ithna Ashi'a al-Imamiyya al-Isna Ashariya. An gane ko? Ashi'a al-Imamiyya al-Ithna Ashariya, Shi'a da ake ce ma Shi'a ta shugabanci shine imamiyanci, domin suna da imamai, suna da jagorori wanda suke ce ma imamai al-Ithna Ashariya, su 12. To za ga aƙidunsu duka aƙidu ne iri guda, ɗabi'unsu ɗabi'u ne iri guda. Shi ba Yahude abin da ya ɗauka, idan ba Yahude zai kashe musulmi mai imani guda 100, to shi ɗan aljanna ne, bai buƙatar yin sallah, bai buƙatar azumi, bai buƙatar a'a, kawai ya zama ɗan aljanna. Mun gane wannan? To haka nan Shi'a, Su ma a cikin tasu aƙidodin na Shi'a al-Imamiyya al-Ithna Ashariya, in za su duk ɗan Shi'an da zai samu ahlus sunna guda 100 ya kashe, to ya zama ɗan aljanna. Akwai bambanci? Ba bambanci. Farkon mutumin da ya fara ƙirƙirar Shi'a kuma da sunan Shi'a wani Bayahude ne, wanda ake cewa Abdullahi ibn Saba, Bayahude ne. To ta yaya wanda yake Bayahude zai kirkiro aqida ba za ta zama ta Yahudanci ba? A san bambanci a ciki? Ba bambanci. Yalla mun gane. To don haka sai Allah ya ce wa makaru, sun kulla makirci. Makirci na da su kulla shine na su kashe, suka wakiltar da wanda zai kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yaqtuluhu ghilatan, wanda zai mai kisa kisan gilla. Ai mun san kisan gilla ko? Wani kisa ake cewa kisan gilla? Na'am? Kisan gilla eh. Yanzu misali mu ɗauki a Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa. Me yayi ya kashe shi? Wurin yaƙi ya kashe shi? Wurin faɗa ya kashe shi? Wurin me ya kashe shi? Shi ake cewa kisan gilla. Kai tsaye ka zo kashe mutum babu gaira babu dalili. Kawai sake in ji ɗan Chadi. Sake ka kashe mutum. Ka kare? Ba gaira haƙƙin. Ai shi da muka karanta can baya a cikin wata aya wadda Allah ya ce wa'inda suke yaqtuluna nabiyina menene? Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. Yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nasi, wanda suke kashe masu umarni da adalci a cikin mutane. Kenan a kashe su, wannan kisan da ake musu ake ce ma kisan gilla. Ai da Hausa kisan gilla ake ce mu ko ake ce mai kisan gilla. To shine an yuqtalu qilatan gilatan, a kashe shi kisa na gilla, babu kaira babu dalili. Shine Allah ya ce wa makarallah, Allah sai ya maida musu abinda suka kulla na makirci. Bi an alqa shibha Isa ala man qasada qatlahu. Wani aiki kasa sai su Allah ya yi ƙarfin mutum. Yanzu shi wanda aka turo aka ɗauki kwantaragi da shi ya zo ya kashe Annabi Isa, shi aka ba kwantara ta kashe Annabi Isa. Da ya zo wurin kashe Annabi Isa, sai Allah ya ɗauke siffa Annabi Isa sai ya sa mai. Da mutane suka zo wurin kashe Annabi Isa sai suka iskawa shi wanda aka ba kwantaragi mai kashe Annabi Isa, wa za a kashe? Sai aka kai shi aka baro. Kaga wa makaru wa makarallah, suka kulla makirci sai Allah ya maida musu wannan makircin nasu. Yau yaushe wanda ke da abu za gwada mai dubara amsa wannan abin? Eh, wanda ke da abu ka ce wai kai zaka gwada mai dubara ka amshe mai abu, tana yiwa da kai da kisan da za ka yi da wanda ka ba kwantar kisan duka na waye? Duka da Allah ne. Kuma wanda kake so a kashe kai yanzu in ba dan da ba Yahuda bai da albarka bai san abin da ake yi ba, kai yaya kake so ka kashe wanda Allah ne ya turo shi? Kuma ka sani ka tabbatar da cewa lalle Allah ne ya turo shi, domin tun kafin ya zo ya gaya maka Allah ya turo shi, a cikin littafin ka na baya na Attaura ka karanta cewa an yi maka bushara da akwai annabin da za a turo, akwai manzon da za a turo mai suna Isa, kuma gashi ya bayyana, kuma ka ce za ka kashe shi. Eh? Ka sa akwai taurin kai. Ko da ke mun karanta tun a shekarun baya cikin Suratul Baqara, mun ga Allah ya taɓa mana misali game da irin taurin kai da tsaurin kai irin na Yahudawa. A ce su yi kaza su kiya, su ce kaza za su yi, a ce ga inda aka su ce a'a su can sun kai. To Allah ya ce suka kulla makirci, sai Allah ya maida musu wannan makircin, shine bi an alqa shibha Isa ala man qasada qatlahu. Yuqalu lahu, shi wannan da aka so a kashe, wanda aka turo ya kashe Annabi Isa, ana ce da shi Batsiyanusa. Ku ji wani ce? Batsiyanus sunan shi. Batsiyanus. A? Malam Musa ba? Faɗa mu ji? Batsiyanus. A? Yawwa, ɗan gidan wuta. Batsiyanus. Gajiyo balarabe ne shi dai. Ko ya haƙuri, karatu ne kawo magana ko? Dama haka gobira suka ce su asalinsu wai daga gubur suke. Wai gubur wani gari ne can tsakanin Makka da Madina. Kai ka taɓa ganin balarabe da ai kun gane ko? Ai ba ku ba, ara ma cewa za su yi su ma jikokin manzo Allah ne. Eh? Allah ya sauƙaƙe. Batsiyanus sunan shi kenan. Faqataluhu, sai suka kashe shi, wa salabuhu, kuma suka rataye shi, mana suka yi wannan cross ɗin da shi. Wa rufi'a Isa ila sama'i, Allah ya zo ya ɗauki annabi Isa ya yi sama da shi. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu maida wa makiri makircinsa, yani a'lamuhum bihim, wato shi Allah ya fi sanin abin da suka kulla. Sai Allah ya ce,
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا.
Gaskiya ne.
ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya ce, uzkur, ambata musu ya Rasulullah, idh qala Allah, lokacin da Allah ya ce ya Isa Ibnu, ya kai Isa Ibnu Maryam kenan ko? Ya kai Isa, Allah ya ce da shi inni mutawaffika ay qabiduka. Allah ya ce mai ni mai kashe ka ne, zan kashe ka. An gane ko? Zan kashe ka. Ai ko ba sai sun zo sun ce ka mutu ba, sai sun zo sun kashe ka ba, dama kashe ka zan yi, domin na sanya maka ai lokaci. Ai li kulli ajalin musamma, kowane abu yana da ajali da aka sa mai, kuma aka sa mai suna. Haka kowace rai tana da lokacin da Allah ya aje mata. Kenan su yi haƙuri. Kai mai son ka kashe mutane, yi haƙuri, mutuwa za su yi, bari sauri. E, kai mai son wane ya mutu, yi haƙuri, mutuwa zai yi. E, damuwar da ke cikin ranka na kana so wane sai ya mutu, a'a, son kada ya mutu ba shi zai sa ya mutu ba. Wai dan kana son ya mutu bai mutuwa wallahi. Sai ya kai lokacin nan da Ubangiji ya tsara mai na ya mutu, sai ya mutu. In aka yi rishin sa'a, kai da ke son wane ya mutu sai ka riƙe shi mutuwa. Nawa aka yi? Nawa aka yi? Kai kana son wani ya mutu, yau kai ba za ka mutu ba? Bari ya mutu, bari ya mutu. Tunda kana son ya mutu sai ya mutu. Bari kai a bar magadin duniya. Bari a bar magadin duniya. Yi haƙuri, mutuwa zai yi. Domin komi yana da lokacin da Allah ya sa mai wanda zai karewa. Likulli shay'in idza ma tamma nuqsanu. Komai ya cika to ragewa zai yi. Fala ya garur qatibil aishi insanu. Kada jin daɗin rayuwar duniya ya rudar da kai ya kai dan adam. Man sarrahu zamanun sa'atuhu azmanu. Wanda wani lokaci kaɗan ya sa shi ya farin ciki, to lokaci mai yawa ne zai sa shi bakin ciki. Eh, dan lokaci kaɗan ka yi farin ciki ka ji daɗi, to ana iya samun lokaci mai tsawo wanda za ka dawoma cikin bakin ciki. Me daɗin shi? Ha, bai da daɗi. Kai wallahi tun da manzo Allah ya mutu, wallahi sai ka mutu kai ma. Ba dai ka bari ka zo duniya Allah ya sa maka rai ba. Tun da farko da baka son mutuwa, ka bari Allah ya sa maka rai. Eh, da za a busa ma rai a turo ka duniya ka ce ma Allah ban zuwa duniya, to ba za ka mutu ba tun da dama baka zo ba. To amma wallahi tun da ka zo, magana wai insha Allah sai ka mutu ba taso ba.
Babu wa insha Allah wani insha Allah sai ka mutu. A'a, bari magana insha Allah. Shi dama wannan qad sha Allah. Eh, qad sha Allah wannan dama Allah ya so, tunda Allah ya halice ka ko to dole sai ka mutu. Kuma dama tunda Allah ya ce kullu man alaiha kullu nafsin innaka mayyitun, to wa rage? Da likulli ajalin kitab yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit ko wa yuthabbit. Ya kuri ko idan kaga mutum na da dan kuɗi ne ko yana da dan mulki ne ko yana dan wani abu, kana cewa wai mutuwa zai yi, to kai bari kai ka zauna. Aha, ai ku bar su, dan lokaci ne, dan lokaci ne su yi su kare, mutuwa za su yi. Kai yau na kakanka na uku bai mutu ba, to lahiye ma Allah, Allah ya kashe shi a lokaci ne ne yi. To ya haƙuri, mutuwa za su yi. To Allah ya ce an ya kai Isa sani, inni mutawaffika, ni qabiduka mai ɗauke ka ne in kashe ka, wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗago ka in ɗauko ka zuwa gare ni, min duniya, daga nan duniya, min gairi mautin ma ba tare da ka mutu ba, ba kama mutum ba zan ɗauke ka. Da Allah haka Allah ya go. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ai kamanceceniya ne an ka yi da shi, an ka sama wancan an ka kashe shi ko, to shi kuma yana ina, barrafa'ahu Allahu ilaihi. Allah ya ce ai ya dage shi, ya ɗauke shi zuwa. Wa mutahhiruka, Allah ya ce kuma ni mai tsarkake ka ne, ai wa mub'iduka, zan nisantar da kai, min alladhina kafaru, daga wanda nika kafirta, zan tsarkake ka, ba ma za su same ka ba balle su kashe ka, ba su ganin ka ba balle su kashe ka. Wa ja'ilul ladhina tabauka, Allah ce zan sanya waɗannan da suka bi ka su ne wa? Sune hawariyun ko? Ai sadaqu bi nubuwatika, wanda suka gaskata da annabtaka, minan nasara, daga cikin nasara, wal muslimina, kai har ma da mu cikin musulmi muna mun yi imani ai ko? Kai wallahi duk wanda Allah ya sa ya cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya more. In Allah ya saka kana cikin mabiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ka more. Dan da kai Allah yake ma wasu, Allah yake ma Yahudu da Nasara kwatance. Da kai wanda ya bi manzon Allah, kai da kai imani da manzon Allah, kai yadda da abin da manzon Allah ya zo, sai Allah ya ce ma Yahudawa da za su yi imani irin yadda kai imani, faqad da Allah ya ce wallahi da sun shiryu. Kai kenan tuduwa kake ƙara riƙe abu, ƙara riƙe wannan falala da Allah ya muna, da ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Al'umma manzo Allah ita ce mafi alkhairin dukkanin al'ummar da aka fitar a cikin mutane, dan ba a taba samu ba sai ku. Allah ya turo manzanni da annabawa ga sunan birtik, amma ba a taba yin al'umma irin al'umman manzon Allah ba. Saboda me? Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Dan ku kadai aka samu wanda manzon Allah abin da ya bari ku kuka ɗauka kuka ci gaba da yin shi. Wannan kuma da annabin su ya mutu shikenan kowa ya kare. Su kawai imani dai sun yi imani da shi, sun yarda da abin da ya zo da shi, amma ina wa'azi? Babu shi. Sai 'yan kalilan, 'yan kalilan ake samu masu wannan aikin. In ka diba cikin suratu Yasin, Ubangiji Allah ya gaya mana lokacin da Allah ya turo waɗansu manzanni guda biyu suka zo cikin alƙarya suna yin wa'azi. Mutane suka zo za su kashe su, sai wani mutum ya taso daga mafi nisan gari. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, daga cikin mafi nisan gari ya zo, yas'a yana gaggawa, yake cewa ya qaumi tabi'ul mursalin, ya ku al'ummata ku bi manzanni mana, ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi wanda ba zai tambaye ku wani abu da za ku bashi ba idan yayi muku wa'azi, wa hum muhtadun, kuma shine suryayyu waɗannan mutanen guda biyu. Wa maliya, wa maliya ya ce to ni da ni muku wa'azi, ni kuma mi zai same ni, la a'budu alladhi fatarani, idan ban bi wanda ya kage halitta ta ba, in ban bi shi ba ni to mene ne ya same ni? Ai da nace ku bi shi, ni ma dan ya zama wajibi gare ni in bi shi.
Kaga shi wannan da yayi wa'azin, ai yayi wa'azin ne ba tare da cewa annabawan sun guce bane, a'a, suna nan ne. Amma ku kuma al'umma manzo Allah, sai bayan annabin ya tahi sa'annan kuka ɗauki aikin kuka ci gaba da yi. To amma shi kuma wannan da yayi nashi da'awan, annabawan manzannin suna tsaye ne, suna tsaye ne, ya zo ya musu, yana musu wa'azi, yana musu wa'azi, sai su kashe shi. Ci kai wanka ka zo ka isa mu masu abin ma ba su matsa mana, kai ka zo ka matsa mana. Kawai suka aika shi lahira, su kashe shi. Da su kashe shi ya mutu ha, amma sai da Allah ya hikayanto mana abin da ya yi da abin da ya faɗi bayan mutuwar shi. Ya ce kai can mutane na ai ba sani ba sun kashe ni, amma ina Allah ya sani. A ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramina. Ya laita, yace kai can al'ummata, ina ma dai a ce sun sani bima ghafara li rabbi, ga abinda Allah ya bin na gafara, wa ja'alani min al-mukramina, ya sanya ni a cikin mutane masu karamci. To al'umman manzon Allah sallama, wallahi ku riƙe kuma ku bi wannan abin. Kuma karkace wai wa'azi wai sai malamai. A'a, wa'azi irin wannan da muke yi mu namu na almajirai, wanga mu yi namu daban. Akwai na gingima gingiman malamai kai can su yi ta yi. Mu ba wa'azi muke, mu karatu ne muke. Idan har yanzu mu ba mu kai masu wa'azi ba, muna dai karatu. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya. Isar da sako na ko da aya guda ce, in ka sani, ka fahimci abin da take karantarwa, kuma ka ga gashi kana iya ka fahimtar da wani wannan saƙon, to ka isar da shi, isar da shi. Ashe ba sai malamai, malamai ku bar su can su su ta yi. Malaman ma namu yanzu sai ɗaiɗai duk sun zo ‘yan hayaniya. Jiran da ake ka ce kaza, wancan ya zo shi maka garam, ai ta raddi, ai ta kwaramniya. Kawai dai yi magana, da ka yi magana wani ya samu abin haɗi. In ya hau mimbari sai ya yi awa 3 kai kaɗai da ta magana bisa gare ka. Lahiya ba wa Allah, ka gaya ma al'umma su gane menene addinin Allah, ka ba kanka lahiya. Kana nan kana ta hayaniya, an wuce wannan wurin, an wuce wannan wurin. Da yawa yanzu zaka ga wai jiran ake, ana nan ana sauraron ka kai mai wa'azi, aji inda zaka yi galab, ka dan samu wani dan santsi, gobe bisa gare ka za a yi ni. Yau in ka ini bisa garen kana ta yi, in ji Bahaushe ya ce wai mi aga kushe bale romansa, ai ga kushe bale dan ka dafa shi ka ce yana da romo me gare. Dukkanin mutunan da zai zo yana karatu, labudda babu makawa, tabbata ana samun kuskure. Amma shin diba kuskuren da gangan ne ko ba da gangan ba? Ai akwai wanda yake zuwa yayi don son ransa, dan ya nuna shi shine. To ko duk mutumin da zai zo yana karatu don a ce wane wane ne, kai mai sauraron karatu da kaji wannan karatu kana ganewa, ai bai kai sai an yi ai ta hayaniya ba. A'a, shi karatu mu musamman ne abinda nika buƙata karatu, fahimci menene ake so. In ka ga dama in ka ganin ka gaisan, in ka ga dama in ka ganin canza hanya. Bature ya ce ni ya all na the same, duk ɗai. A to fahimci menene Allah yake so da kai. Dukka gwagwarmayar rayuwan a gudu tare ne. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa ja'ilul ladina taba'uk, zan sanya waɗannan da suka bi ka, ai waɗanda suka gaskata da manzancinka daga cikin nasara da musulmai, fawqal ladina kafaru bika, su zamanto su ne saman waɗanda ni kafirce maka. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa. Ya'alunahum bil hujjati, za su ɗaukaka saman su da hujja, za su ɗaukaka saman su da hujja. Kenan da an zo ana hayaniya ana magana, wanga ya kawo tashi hujja, wanga ya kawo tashi hujja, to wanda yake kan gaskiya shi zai kawo hujja wanda za ta darkake wanda yake kan ƙarya. Dama haka ne, dama haka ne. Wanda yake kan gaskiya to shi zai kawo hujja wanda kuma za ta darkake wanda bai da hujja, wanda babu shi akan gaskiya. Ai haka ya faru ko?
Ya faru in muka diba kissar annabawa da magabata wanda na guce, da wanda ya zo yana kafa Annabi Ibrahim hujja, yana jayayya ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce mai, Ubangiji na ya ti bi shamsi min al-mashriqi, ni Ubangiji na yana zuwa da rana ne daga gabas, to fa'at biha min al-maghribi, kai tunda kai ma Allah ne ka iya ko, to fa'at biha min al-maghribi, to mana da ita daga yamma mana, to mana daga yamma. Dama tun daga harko abin da aka fara mujadala akan shine rayuwa. Allah yana raya wace shi ma ana uhuyi, ni ma ina rayawa wa umitu kuma ina kashewa. To annabin Allah annabi ya ce to kaga haka nan za ta faru. Sai ce a kame mutum biyu, da ya kama mutum biyu sai ya kashe guda, sai ce kai kuma ta yakka. Ya kashe guda, ce guda ta yakka. Ya ce ai ka gani ko, ai na kashe wannan, wancan kuma ha wai shi ya raya kahiri sakare ne wallahi, wai ya raya shi. Ya ce wai ta yakka, wai ka wancan na raya shi. Ya ce to lalle eh ka raya gaskiya ne, to amma ni Ubangiji na zai fito da rana daga gabas, to kai da ka fito da ita daga yamma, da sai hayana ta muske, fa buhita allazi kafar. Wanda ke kafirin nan sai shiga kama kame, shiga wata hayaniya. To haka ne duk inda wanda yake bisa hanya ta gaskiya ya zo ya zauna a wajen yin mujadala da jayayya da wanda babu shi akan gaskiya, to bisa ga ikon Allah sai kaga in dai wanda yake kan gaskiya nan da gaske yake yi, ya tsarkake niyyar shi, da gaske yake so yake tabbatar da gaskiyar nan, to sai Allah ya taimake shi. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna jundana lahumul ghalibun. Duk wanda suka yi ƙoƙari akan hanyar mu, Allah ce sai mun shirye da su. A wani wuri Allah ce wa inna jundana, su dai rundunan mu, lahumul ghalibun, su ne masu cin nasara, su ne masu cin nasara. To nan Allah ya yi musu alƙawali, ya yi ma annabi Isa alƙawalin cewa wa ja'ilul ladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, zan sanya dukkanin waɗanda suka bi ka, suka yi imani da kai, su gaskata ka, saman waɗanda sun ka kafirce maka da hujja, su za su yi rinjaye. Wa saif, da takobi ma, ma'ana ko yaƙi aka je na a kashe a kashe, to waɗanda suke masu gaskiya su za su yi nasara. Karatunmu na baya mun yi bayani dangane da kar ka ɗauka idan aka ce ana yaƙi tsakanin kafirai da muminai, wanda na yi imani da wanda ba su yi imani ba, ana faɗa ko ana yaƙi, sai ka ga an ci galaba, kawan masu kafirai sun ci galaba akan muminai. Ba su cin galaba, kafiri bai cin galaba, kafirai ba su cin galaba akan muminai. Domin mi? Domin shi Allah ta'ala ya yi ma muminan nan alƙawali ne ai. Wayannan da aka kashe, kake ganin an kashe muta, an kashe muminai 350 ko 900 ko 10,000, amma kafirai mutum 10 ne ko mutum 20 aka kashe, sai kana ganin kenan kafirai sun yi nasara. A'a, ai muminan nan da aka kashe su suna ina? Ai su suna aljanna, ai sun yi shahada, haka ne? To su kuma kafiran da aka kashewa ai suna wuta. Da haka wacce nasara, wanda ya samu shahada ko kuma wanda ya mutu kare? Kenan ba ɗaya ba ne. Da haka kullum su masu imani suke cin nasara duk inda aka je, duk inda aka je suke cin nasara. Abu guda ne, kullum kana so kuma nasarar nan ta zamna gare ka, ya zamanto duk wanda za ka karo da shi ka ci nasara akan shi, ikhlasun niyya, tsarkake niyyarka. Duk abin da za ka yi shi don Allah. Raba kanka da idan wani da maganar wani. A'a, su wasu abin manzo Allah, Allah ta'ala sai da ba mu labari akan suwa, duk abin da suka fuskanta inna Allah ne za su yi, la yakhafuna lawmata la'im, ba su tsoron zargin wani mai zargi. In dai aikin Allah ne, to kawai aikin Allah za a yi. Hasalan abu guda ne, ko aikin Allah za ka yi, yana da kyau in ka zo cikin mutane ka lura da yanayin mutanen. Shin mutanen da ka zo kai musu wannan, ka ɗabbaka musu wannan aikin na Allah, shin mutane ne masu ilimi? Idan ka kawo musu wannan abin suna iya fahimta shi kai tsaye ko ba su iya fahimta? Yanzu ka zo ka iske mutane 'yan gargajiya wanda sun jima cikin gargajiya, Su inna wajadna alaihi aba ana ne ko su suna ne riƙe da wannan abin kan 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 kan, ai mu kawai ina abinda su abba sun kai mu muna nan. Eh, wai sai dai a kashe tsohuwa, eh, mutu ka raba takalmin ka zato, sai dai mutuwa ta raba ko. Sai ka zo da sabuwar sunnarka, sabon almajiri, ka zan sababbin almajirai wani lokaci irin kharijan jami'an nan, mutum ya karke jami'a bana in ya hito wala haulu la quwwat, shi yanzu ya gano abin da kai baka gane ba, shi ya gano wasu abubuwa kai baka fahimce su ba. Kawai ya zo cikin masallaci, mutane sun share masallaci za su sallah, sun goge tabarmi, kawai ka shigo Masar takalmi za ka sallah, kilin kilin da takalminka, wai sallah za ka yi. Da Allah suna fahimtar ka? Allah ba su gane ka, kai wasa kashi za ka sha. Kuma tabbas sunna ce ana sallah da takalmi, amma SK su sun san wannan, ba su gane wannan. Diba Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tada mission tattai zuwa Yaman, mission ce ta da tattai zuwa Yaman domin ta karantar da al'umma. Da manzo Allah ya ce duk da mutanen sun karanci littafin At-Taura da Injila, amma da manzo Allah ya tura wannan sahabin ya tai wajen su, sai da ya gaya mai innaka ta'ati aqwaman min ahli kitab, sanuha inda fa zaka ka sani wurin nan da zaka mishokin nan da zaka yi, zaka je mu waɗansu mutane ne min ahli kitab, daga cikin waɗanda aka bai wa littafi, sun karanci At-Taura da Injila. Amma liyakuna awwal ma tad'uhum ilayhi, ya zamanto farkon abin da zaka fara kiran su gare shi shine shahadatu Allah illallah, su kadaita Allah, su kadaita Allah, shi zaka fara kiran su. Karka ce musu yi sallah, karka ce akwai zakka, karka ce akwai kaza, a'a, fara nuna musu wane ne Allah, ya wa ake ce ma Allah, menene haƙƙin Allah akan su, nuna musu Allah. Idan suka gane, fa in ata'uka, in suka yi maka biyayya, suka yadda lalle Allah nan guda ne, haka ne, sai manzo Allah ya ce to ka gaya musu kuma fa akhbirhum, ba su labari, anna Allah farada alaihim salata, Allah ya farlanta musu yin sallah fil yawmi wal laila, dare da ini, salloli guda biyar. Yanzu sai karantar da su kuma sallah. Fa in ata'uka lidhalik, in suka yi maka biyayya, sun yadda lalle Allah ya yadda Allah guda ne, shi ya ce ayi sallah, shi ya ce kaza da kaza, to sai ka gaya musu kuma har yau ubangijin nan kuma ya ce ya yi umarni da duk wanda ke da dukiya a cikinku a amshi wani abu daga cikin wani dukiyar a ba da ita ga talaka. Ba ni za a ba ba, a ba da ita gawa ga talaka. Kaga kenan abu mine ne, mataki mataki ne, ba zuwa ne ake aima abu haɗawa kushe cikin kasari ba. Kawai ka zo ka girmka ka haɗo mutane da abu kai tsaye, ai kaza ne kawai, duk wanda bai kaza ba kawai kafiri ne, kawai kafiri, kawai ka zo kana aske geme, kafirin banza, kafirin yohi. Ai kafiri ne kai, tunda ka aske geme ka zama kafiri. Ya Rab, wani irin kafirci ne wanga, wata irin da'awa ce. Ha, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ku cika geme, ku kace gashin baki. O ta dace a cika geme a kace gashin baki sai ce kafirci ne. Yo, cewa yayi duk wanda bai yi haka nan ba babu shi tare da mu. Wanda ko manzo Allah ya ce babu shi tare da shi ya zama kafiri. La ilaha illallah. Da Allah suna gane ka. To yanzu sai ka kare kafirta mutane, ka kare ya mutsa su, ka hargitsa su, duk sun ka hirgice, sannan kuma ya ka dawo wai ka ce ai su dawo su tare da kai. Allah ya kasha kashi in kai wasa. Bayan ka kare hirgita su, duk su hirgice, kaya muce su, kuma ka ce su dawo su bika, wata hanya za su bika? A'a, da'awa mataki mataki ne. In ka zo cikin mutane, diba wani irin mutane da ka zo cikinsu, sai ka san wace irin da'awa za ka yi musu. Wata rana Malam Mustapha ya sani akwai wani gari can Najeriya cikin Kaduna ana ce mai Maguzawa. Maguzawa sunan garin. Su ko mutane ne maguzawa ne. Da Hausa aka ce mutane maguzawa wanda ba su da addini. Su ba su da addini. To amma akwai masu addini wanda sun karɓi addini.
Wata rana sai muka tafi irin da'awa kin da muka tafi wa'azi na kwana 2 kwana 3 cikin garin. Sai aka sauke mu cikin wani masallaci haka. Masallaci yana gidan wani mai gari, gidan mai gari aka sauke mu. In muka yi sallah azhar irin na 'yan tabligi, ai kusan 'yan tabligi ko masu kwana cikin masallaci, wanda ke zuwa suna da hosu da komai cikin masallaci. In aka yi sallah azhar mu yi da'awa, in aka yi la'asar mu yi da'awa, in aka yi magariba ayi da'awa, in aka yi lishayi ayi da'awa, in an kai asuba ko da'awa dai duk sallah an yi da'awa. Amma kwana 2 ne ko kwana 3 shikenan. Nan sai muka yi da'awa bisa ga abin da shahi sallah. Wanga abu bambance shi, kullum ina tuna shi. Yanzu na yi zance bisa ga abin da shahi sallah, sai ni magana akan ramkon sallah ga wanda ake bi sallah, yanda zai ramka sallah, yanda za ka ramkon sallah. Sai da muka kare, sai wani lacizo ya ce, to malam ina da tambaya, don abin nan naka akwai matsala. Ya ce wace irin matsala? Ya ce to irinku, ya ce mai irinku suwa kenan? Masu wa'azi, ‘yan da'awa. Ya ce kwanan baya wasu irinku suka zo nan suka yi muna wa'azi. Ya ce muna duk wanda ake bin shi sallah, in sallah ta kubuce mai shi kenan ba zai rama ba. Ai ta tahi, lokacin ta ya tahi shi kenan ta tahi. To kuma kai yanzu ka zo ka ce sai mutum ya rama, kuma lokacin ta ya wuce. Ai ba lokacin ta ya wuce ba. Na ce a'a, lokacin ta wancan shi ne ya wuce, amma tun da bashi ne sai ka biya. Ai bashi ne, alƙawali ne ka ɗauka kai da Ubangijinka, da haka sai ka biya. Sai ce a shi wuce mai hankali ba a biya, tun da ta wuce kawai shi ta wuce. Sai ya ce to baba, yanzu abubuwa suka yi maka ɗaurin kaza kuku, suka yi maka ɗaurin goro, duniya ta yi ma tauri, baka da ko dala, baka da ko sisi, baka da kuɗi. Na ce mai, sai ka same ni ka ce wani ba ni rancen ₦100, lokaci kaza zan baka. Na ce babu laifi, sai ɗauki ₦100 sai na miƙa maka. Haka ne? Ya ce eh. Na ce to yanzu sai aka kai lokacin da zaka bani ka maida mun bashi na. Yanzu ga lokacin yayi, kai kuma baka da ko sisi. Sai na zo na ce maka wane ina alkawarinmu? Sai ka ce min to lalle ban samu ba. To da baka samu ba, shin yanzu shi kenan ta tafi, ko kuma in ka samu dole sai ka biya ni? Sai ce a ai tunda bashi ne ɗauka wajenka, yanzu da ban samu ba, amma nan gaba in na samu ai dole in biya ka. Sai na ce to nawa kenan, shi bashin Allah shi kuma ba a biyan shi, sai ni a biya ni amma ba a biyan Allah nashi. Nace to ita sallah bashin Allah ce. Shi ko ne nace manzo Allah cewa yi wa dainullahi ahaqqu an yuqda, shi ko bashin Allah shi yafi cancanta a biya. Shi awo eh haka ne fa, haka ne wallahi malam. Nace to shi kenan an wuce wurin. Ka gane ko? Ce to an wuce wurin, an wuce wurin. Don haka duk inda ka zo wurin da'awa cikin mutane, ka lura ka gani wani irin mutane ne. Akwai 'yan boko, yanzu ɗan boko in ka zo kana mai da'awa, wace irin da'awa za ka yi mai? Wanda yake ya sha bariki, ya yi kwas, kawai shi bariki ta cika mai kai, babu abin da ke gani in ba wasu 'yan haru babbakun Faransanci ba, ko magana zai oui monsieur, sai ya soke ma gilas ƙasa, sai ya ɗanyi ma ƙasa da gilas. Ka zo mai da'awa kuma ka iska shiga ya yalla ya ɗan caskare, ya ɗan more. Sai to kai kawai baka da aiki ya shan giya, kai wani irin sakare ne, wani sakare ne kala shan giya, kai sakare wani gari ne banza, kawai wawa kawai ka zo kana shan giya. Da Allah da'awa za ta yi amfani a nan? Eh, ai ba za ta yi ba. Ai udu ila sabili rabbika ne bil hikmati wal mau'izatul hasana. To irin su Malam Abdulaziz ne na me ake ce magarin Dutsen Tanshi, kace bai babu usulubi, ya ce ba ya ci gidan su usulubi. Shi ko da'awa tana son usulubi mana, tana son usulubi. In babu usulubi mai ya zaka yi ta? Ubangiji ne ya ce ka ɗauki usulubi na da'awa, to kai ka ce wai a'a a dole da usulubi, a rage zahi. Eh, matasa ku dan rage zahi, ku dan tausaya mu mutane, eh, a dan sassauta. An fahimci? Waja'il alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah thumma ilayya marji'ukum.
Allah ya ce zan ɗaura su su ne sama ga wanda na kafirta tun daga wannan lokacin har zuwa ranar alkiyama. Sannan thumma ilayya marji'ukum, makomarku zuwa gare ni take, fa ahkumu bainakum, zan yi hukunci tsakaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifuna, ga abin da kasance kuka yi saɓani a cikin sa, min amri dini, na daga al'amarin addini. Sai Allah ya ce fa ammal ladina kafaru.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Wa ammal ladina amanu.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم.
Gaskiya.
والله لا يحب الظالمين.
Zalika.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Ubangiji ta'ala ya ce fa ammal ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa u'adhibuhum azaban shadida, zan azabtar da su azaba mai radadi, azaba mai tsanani, fi duniya, tun daga nan duniya, bil qatl, wato zan sa a kashe su, wasabi, a kama waɗansu, wal jizya, waɗansu kuma a buga musu lanho sai sun bayar da jizya. Mu yi magana a nan ko akwai abin waɗe ko mu gane ba, mu gane fikihun ba. Wayanda suka kafirta suka gibin addinin ka a lokacin Annabi Isa, shine addinin musulunci, Ubangiji ta'ala ya ce zan azabtar da su azaba mai tsanani a nan duniya, bil qatl, a kashe su in suka sha fada a kashe su, wasabi, wayanda aka je wajen kisa ba a samu an kashe su ba, su kuma a kame su, wal jizyati, in aka kame su a buga musu lanhu. Don haka duk kafiri wanda ba musulmi ba in yana cikin ƙasar musulmi buga mai lanhu ake, duk shekara sai ya biya. Ba musulmi ke biyan lanhu ba, don shi musulmi ƙasar ce. Amma shi kafiri in ya shigo cikin ƙasar musulmi da sunan zai zauna, to in ya yadda ya zauna ko da ɗan ƙasar ne sai ya biya lanhu. Saboda mi? Saboda waɗanda suke majority a cikin ƙasar musulmi ne, da haka sai ya biya lanhu, a sa su biyan lanhu. Kun gane ai ko? Wal akhirah, Allah ya ce da kuma lahira, can ma zan azabtar da su bin nari, azaba da wuta, wa ma lahum min nasirin, sa'annan ba su da wanda zai taimake su, mani'ina minhu, wanda zai hana azabtar da su. Wa amma alladhina amanu, amma su waɗanda na imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, fayuwaffihim, Ubangiji ta'ala zai cika musu. Ana karanta shi fayuwaffihim ko kuma a karanta shi fannuwaffihim da nunun, ya unse ta koma nunun. Fayuwaffihim, Ubangiji ta'ala zai cika musu ladarsu da Hafsu kenan, ujurahum, wallahu la yuhibbu adh-dhalimina, Allah baya son mutane azzalumai, ai ma'ana yu'aqibuhum, Allah zai azabtar da su. Ruya mala ya ce an ruwaito anna Allah arsala ilaihi sahabatan, shi Annabi Isa lokacin da Allah zai ɗauke shi sai Allah ya turo mai wani girgije, farafa'atuhu, ta daga shi, fata'allaqat bihi ummuhu, mahaifiyarsa kala tana riƙewa, tana riƙe shi gashe ta yi, amma ina wa baka tayi kuka. Fa qala laha, sai ya ce da ita, innal qiyamata tajma'ana, ya haƙuri mamma, alqiyama za ta gama mu. Wa kana zalika lailatul qadri, wannan ko ya abku ne, mala ya ce a lailatul qadri, walahu 33 sana, yana da shekara 33. Ashe ma ka gani yana matashi. Wa ashat ummuhu ba'dahu, wata riwaya tace ita ko mahaifiyarsa ta rayu bayan an ɗauki Annabi Isa sittu sinina, shekara 6. Warawa Shaykhani, Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaici hadisi annahu yanzilu qurba sa'a, cewa Annabi Isa zai sabko kusan tashin alkiyama, saboda bai mutu ba, tunda Allah cewa ya ɗauke shi ko bar rafahu Allahu ilaihi ko aiwa ma qataluhu yaqinan, can ƙarshe ce bai ba su kashe shi kashewa na haƙiƙa ba ko. To sai ya ce mala yake cewa Annabi Isa zai sauko qurbu sa'ati, a ƙarshen alkiyama, kusan tashin alkiyama, wa yahkumu bi shari'ati nabiyina, kuma in ya zo zai yi hukunci ne da shari'ar manzo Allah, ba zai zo ba ne a matsayin annabi kuma. An gane? Ba zai zo ba ne a matsayin annabi, zai zo a matsayin malami mai da'awa, domin yanzu ba lokacin shi ba ne. Zai yi hukunci ne da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yaqtulu Dajjal, kuma shi zai kashe Dajjal, wannan da muka ba da labarin shi.
Innahu wal khinzir, da kuma aladdu, wa yaksuru saliba, zai karya wannan asalib, shine wannan cross kin. Wa yada'u jizya, zai buga jizya ga dukkanin wanda bai bi shari'ar manzo Allah ba, shine lahu. Wa fi hadith Muslim, ya zo a cikin hadisi na Muslim, innahu yamkuthu 7 sinin, daga sarkowar shi zuwa ya mutu zai yi shekara 7. Wa fi hadisin, ya zo a cikin wani hadisi kuma, inda Ibn Dawuda, a cikin daga wajen Ibn Dawuda at-Tayalisi, yake cewa 40 sana, zai tsaya ne tsawon shekara 40, wa yutawaffa, sa'an nan ya mutu, wa yusalla alaihi, ay masalla. Fa yahtamilu anna al-murada majmu'u libnihi fil ardi qabla ar-raf'i wa ba'd. Wannan duka abubuwa ne wanda da za su faru, wanda ake bayani akan cewa duka kahin a ɗauke shi. ثم أقب السياق مخاطبا تعالى لنبيه, سألنا الله ya gwama zance zuwa ga annabin sai ya ce zalika almadhkur, wannan labari da mun ka baka, min amri Isa, na al'amarin Annabi Isa, natluhu, muna kissanta shi ne, alayka, gare ka, min al-ayati, daga cikin ayoyi, wato ayoyin Allah ne muka kawo maka, natluhu, muke karanta su, wa amiluhu ma fi dhalika min ma'na al-ishara, abin da duk yake nuni a ciki shine ana nuna maka, wa dhikrul hakim, da kuma ambato wanda yake mai hikima ne, al-muhkam, wanda yake da hikima, ayil mamnu'u min turuqil khilal, wanda ya fita daga hanyoyi na shakka da wani karkace karkace, ai alquran, ma'ana shine alqur'ani mai girma. Nan za mu kwana. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladarsa, wanda yake na kuskure ne kuma Allah ka gafarta muna. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, Allah ka taimake mu da taimakonka. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu, ka taimaki shugabanninmu, kai musu jagoranci da abin da yake shine daidai. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ba mu ikon yin ibada da lafiyar da ka ba mu. Kafafen yaɗa labarai da suke ɗaukar nauyin wannan karatu da kuma masu dukiyar da suke ba da dukiyarsu domin ɗaukar nauyin karatun, Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka, ƙara ma dukiyarsu albarka. Magabatanmu da suka rasu kuma, Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, Allah ka sa sun huta, Allah ka yalwata makwancinsu. Ubangiji ta'ala, ka sanya makwancin nasu ya zamanto wani dausayi ne daga cikin dausayi na aljanna. Allah ka ba su ikon ba da amsoshin tambayoyin da za a yi musu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.